A wannan lokacin na fara da kuɗin da bai gaza naira 60,000 ba. Da naira 60,000 na fara, don a lokacin ma mota in ta ɗauko, to sai dai a raba mana, a ɗau wannan a sauke min wani kaso, sai a tafi a sauke wa wani. Amma sannan hankali yanzu a wannan matakin da ake, to sai dai ni na ba wani ma, amma dai ba dai ni a zo a sauke a kai wa wani ba. A wata alal aƙalla abu a samu ba a ce an samu 150. Buƙatar mu ga gwamnati musamman gurin zama, tun yanzu muna temporary ne.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na Taskar Arziki. Shirin Taskar Arziki shiri ne da yake tattaunawa da masu ƙananan sana'o'i har ma da manyan sana'o'in domin ba da shawarwari ga matasa. A wannan makon shirin namu na Taskar Arziki ya tattauna ne da wani matashi da yake sana'a sai da itace a unguwar Tukuntawa da ke birnin Kanon Dabo. Ku biyo mu domin ganin yadda tattaunawa tamu ta kasance.
Abin da ya ja ra'ayina abubuwa ne da ɗan dama. Muna lura da yanayin yadda al'amuran albashi yake na ma'aikata na yanzu, abin ya zama hannu baka hannu ƙwarya. To kuma dai gaskiya ni tuntuni ma dai na shiga karatu ne ba wai don na samu aiki da wannan kwalin ba. Duk da in Allah ya sa ya samu a wannan lokacin, hidimtawa al'umma ne gaba ɗaya, amma ba wai na raja'a ko na ba da amanna wai lallai sai da shi zan ci ba.
A halin yanzu kenan ka ma kammala karatunka?
Na kammala karatuna.
Me aka karanta?
An karanta Science and so, Art and Social Science a Sa'adatu Rimi.
Menene matakin karatunka?
NCE.
Ga ka da matakin karatu na NCE, kuma ka zo ka rungumi wannan sana'a ta harkar sai da itace. Shin ya abokan karatunka suke wannan kallon?
Eh, da yawa na fi fuskanci kamar wata yanayin ne kamar ko ɗan tsangwama haka, ya wanda ya je wannan karatu zai zo ya kama irin wannan sana'a ta tsofaffi. Sai nake ce musu ai ba wani abu bane wannan ma, idan aka tsaya aka bata muhimmanci, sana'a abu ne muhimmi wanda zai zo in riƙe kaina in riƙe wani na ma, wanda kuma gashi a yanzu hakan abin ya
A wancan lokacin da ka fara wannan sana'a ta sai da itace, ka fara ne da kaman jarin nawa?
A wannan lokacin na fara da kuɗin da bai gaza naira 60,000 ba. Da naira 60,000 na fara, don a lokacin ma mota in ta ɗauko, to sai dai a raba mana, a ɗau wannan a sauke min wani kaso, sai a tafi a sauke wa wani. Amma sannan hankali yanzu a wannan matakin da ake, to sai dai ni na ba wani ma, amma dai ba dai ni a zo a sauke a kai wa wani ba.
Alal misali, a yanzu a wata kana iya samun kamar nawa?
Na To, wannan dai abin da za a faɗi sai dai a ce an yi ƙiyasi.
Dama sai dai kiyasi.
Yawwa, sai dai a yi ƙiyasi. A wata alal aƙalla abu a samu ba a ce an samu 150.
A wata?
A wata guda.
Banda ɗan abubuwa da aka ciccire na gudanarwa.
Yawwa, wanda in abu an ɗan ciccire, to ka iya zamar da shi ka ce an samu 100, 130 haka.
Shin a yanzu kana da wasu yara da suke aiki a ƙarƙashin ka?
Akwai yara waɗanda wasu suna taya ni kulawa da shi, wasu kuma idan an siya za a tura, za a ɗora musu su kai. A rana mutum zai samu 5,000, 4,000, don wani ma sai ya samu 10 ma a rana, ya danganta da zirga-zirgar da ya samu na rana.
Sun kai kamar kimanin yara nawa kake da su a ƙarƙashin ka?
A yaran da nake da ƙarƙashi na a nan ina da yara huɗu. Tabbas ina da yara huɗu.
Wace shawara za ka ba wa 'yan uwanka matasa?
Yau, 'yan uwana matasa, a shawarar da zan bada, lallai kada zuwa yi karatu da zumma cewa lallai mutum sai ya samu aikin gwamnati. Aikin gwamnati ba samuwa yake ba. Sana'a komai kankanta ta, in dai ka rene ta sannan a hankali tana zama babba. Dan yanzu ga ta ta zama babban. In na waiwaya na tuna da abin da na fara, to ni kaina abin yakan bani mamaki. To amma ita an ce sana'a tana da nasibinta da yawa a ciki. Duk da akwai ƙalubale, duk abin da aka ce yana da amfaninsa, to dole za a samu ƙalubale a cikinsa da dama a ciki. To amma alhamdulillah dai a bigiran da ake ciki.
Shin akwai wani sako da kake da shi?
Buƙatar mu ga gwamnati musamman gurin zama, tun yanzu muna temporary ne, guri ne wanda ko mu daɗe ko mu jima za ta zo ta bawa jama'arta. To amma Allah ya sa Allah ya karɓi kokenmu, za a zo a ɗan sama mana gurin da za mu ci gaba da neman abinci, ba sai mun waiwayi takardunmu mun zo don ta ba mu abin yi ba.
Allah ya bamu.